Bismillahirrahmanirrahim. Zumuncin zamani. Babi na biyu. Kar ku manta da like, comment and gode. Kuka sosai ta yi a wajen kafin ta tashi ta fita. Tana tunanin ta yadda za ta gaya wa ‘yan uwanta wannan magana. Garinsu da sai a yi na a kusan kwana ana tafiya. Sannan sai da yamma ta yi, sannan za a ce su koma da yamman nan. Ko kai amarya ba a yi ba, sun ga gida. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ɗaki da koma ta sha kukanta sosai. A hankali na buɗe ƙofar ɗakin mahaifiyata. Halin da na ganta a ciki shine ya ƙara jagula min tunanina. Na ƙarasa kusa da ita hankalina a tashe. Ganin fuskarta ta jiƙe sosai da hawaye. Cikin daburcewa na ce, "Mama, lafiya? Me ya faru da ke?" Bata iya cewa komai ba, ta tashi ta fita. Binta na yi da kallo ina hasashen abin da ya faru. Tabbas Hajiya Kaka ce ba wani ba. Da tun ina ƙarama na sha kama mama tana kuka, kuma ba kowa ne musabbabin kukan ba sai Hajiya Kaka. San ba ta san mama, san ba ta son mamana. Ban san abin da ta yi mata ta tsane ta haka ba. Ni ma ba ni da zaɓi da ya wuce in fito daga ɗakin. Don haka na yi waje. Don ƙawayenmu duk sun ci kwalliya don kai amarya. Ina fitowa Rashida ta ce, "Lafiya na ga fuskar mama duk ta canja? Ko ke ce kika yi mata wani abu?" Rashida, ni ko me zan yi wa mama da za ta yi fushi da ni haka? Kawai dai kin san tsakaninta da Hajiya Kaka. Ina ganin wannan ne, amma ba ni ba ce. Kin san Allah Kairat? Matan nan gabaki ɗaya ta ishe mu a gidan nan. Ni na rasa dalilin da yasa duk iyayenmu suke cikin gidan nan kamar dole. Ita kuma ba bari take a zauna lafiya ba. Kullum sai faɗa. Ni wallahi matan nan ma na matsu ta margaya mu huta da jarabarta. Sauran rufe mata baki ne na ce, "Wallahi Rashida, ki kiyayi wannan bakin naki. Kin san dai matan nan kakar mu ce. Babu yadda za mu yi da ita. Su ma iyayenmu haƙuri suke da ita. Mu ma ya kamata mu yi haƙurin ko?" Iman da Salimar da suka jiyo hirar da suka yi da suke sai kuwa suka ce, Rashida, wallahi ki ci gaba da maganar ki, kada ki biye wannan wacce bata san inda yake mata filin ba. Don haka, ko mu ma wallahi mun tsane ta, tunda ba ta son iyayenmu, mu ma dole ne mu tsane ta. Ni dai fitowa na yi babban hall ɗin da ake hidimar bikin. Abin mamaki, duk babu ‘yan uwan mamana a wajen. Abin ya ɗaure min kai sosai. Yanzu fa na gansu a wajen, amma har na neme su ban gansu ba. A ranar dangin mamana duka suka koma, ba tare da sun tsaya sai washe garin ba. Hankalina ya tashi sosai. Na fito na yi sashen Hajiya Kaka. Tana zaune ita da wata ƙawarta Hajiya Inna. Na gaishe ta tana tsokana ta tana cewa, "Saura namu mu." Kunya ce ta rufe ni, sai kuma na ji Hajiya Kaka na cewa, Hajiya Inna, ke ma dai kya faɗa wallahi. Wata ran idan na ga yaran nan suna shiga suna fice a gidan nan, su kusan 20 duk 'yan mata. Sai in shiga ɗaki in yi ta kuka." Sai ta buɗe ƙirjinta ta ce, Kin ga duk inda na yaƙushi wuyana saboda yaran nan duk sun tsotse ni wallahi." Duk da ina cikin tashin hankali sai da na yi dariya. Sannan na ce, "Hajiya Kaka, kina da masaniyar dangin mamana duk sun bar gidan nan a cikin wannan daren? Ko kai amaryar ba su yi ba, sun ga gidan Buroza?" Burozo na ce, ungo 'yar nema. To sai me dan sun bar gidan? Ai ni sauƙi na ne. Don wallahi idan na fito na ga waɗannan samudawan mutanen har zazzaɓi nake wallahi. Dan ni bana son ganin ire-iren inyamurai sam a gidan nan. Ita ma uwar taki darajar ku take ci wallahi. Da tuni ta daɗe da barin gidan nan. Da sauri Hajiya Inna ta kalle ta ce, "Haba Ramatu, ashe har yanzu baki manta da wannan abun ba. Har sun tara zuri'a da ɗanki yanzu da aurensu ya kai shekara 30. Amma ai ya kamata a manta da komai. Tun sanda Malik ya auro yarinyar nan shekarar ta 13. Har yanzu da take kusan shekara 42. Har yanzu da take kusan shekara 43. Amma a ce har yanzu ba a manta da komai ba. Gaskiya bai kamata ba Ramatu. Ki sani ke ma faɗiyarki suna gidan miji fa. Ba kya tsoron a yi musu haka? Don Allah Hajiya Ramatu, wannan abin ya wuce. In banda yarinyar nan tana da haƙuri ne. Da irin 'ya'yan yanzu ne, da babu abin da zai sa ba za su yi miki rashin kunya ba, dan kin zagar mata uwa a gabanta." Har hawaye ya fara wanke min fuskata. Na tashi na fita daga ɗakin.
Wai ta Hajiya Kaka me take so ne da mamana? Wace irin tsana ce haka? Ji na kamar na bige da abu. Da sauri na jiyo saboda buguwar da goshina na yi. Na ce wash. Sosai gabana ya faɗi ganin Yaya Bilal. Da sauri na take zan gudu, ya janyo bayan rigata. Tas tas ya kifa min maruka har biyu. Na dafe kunci na, hawaye na ƙara fitowa a idanuna. Ya ce, "Stupid girl kawai. Ke ba kya kallon gaban ku ne da zaki bige ni? To wannan shine last warning. Matuƙar na biyo hanya, to kada ki biyo. Dan na tsani kallon wannan dirty face ɗin taki. Don haka ki kiyaye." Maimakon ya bani haushi, sai ma ya ƙara burge ni sosai. Abin tausayi. Wato shi so hana ganin laifi. Ƙamshin turarensa ya ƙi barin wajen. Sai da na ɓata minti kusan 30 sannan na tashi na tafi. Wajen da ya mare ni ɗin na shafa hannayena. Duk sun fito a kumatuna. Ina ta shafa wajen, maimakon in ji haushi, a'a, daɗin mamarin na ji. Don ko babu komai, ko madubi. Da sauri Hajiya Inna ta kalle ta ce, "Haba Ramatu, ashe har yanzu baki manta da wannan abun ba? Har sun tara zuri'a da ɗanki, yanzu da aurensu ya kai shekara 30 fa. Amma ya kamata a manta da komai. Tun sanda Malik ya auri yarinyar nan shekarar ta 13, har yanzu da take kusan shekara 43. Amma a ce har yanzu ba a manta da komai ba? Gaskiya bai kamata ba Ramatu. Ki sani, ke ma faɗiyanki suna gidan miji fa. Ba kya tsoron a yi musu haka? Dan Allah Hajiya Ramatu, wannan abin ya wuce. In banda yarinyar nan tana da haƙuri ne. Da irin 'ya'yan yanzu ne, da babu abin da zai sa ba za su yi miki rashin kunya ba. Dan kin zagar mata uwa a gabanta." Har hawaye ya fara wanke min fuskata, na tashi na fita daga ɗakin. Wai ta Hajiya Kaka me take so da mamana ne? Wace irin tsana ce haka? Ban samu kai amarya ba don har sun tafi. Sashen Anti Ƙarama na je, matar Baba Usman, ƙaramin ƙanin su babanmu. Turaren wuta ta kunna a bona mai shegen ƙanshi. Ta kalle ni da fara'arta ta ce, "A wata sabon gani, yaushe rabon da na ganki a sashen nan har na manta." Ɗan murmushi ne na ce, "To Maman Ammar, gani na zo." Da mamaki ta kalli kunci na ta ce, "Ikon Allah, ke kuma Kairat, wani mugun ne ya mare ki haka?" Ɗan shafa wajen na yi na ce, "Am, daman faɗuwa na yi ɗazu." "Ƙarya kike wallahi Kairat, ba faɗuwa kika yi ba, ki faɗi gaskiya dai. Wannan mari ne, ga yatsu biyar biyar nan sun fito raɗa-raɗa." Hawaye ne ya fara fito min, na saka tafin hannuna na rufe don kada ta gani. Janyo ni ta yi ta rungume ni, sannan ta ce, "Ki faɗa min gaskiya Kairat, na san ki da haƙuri da kawaici, waye ya mare ki haka?" Ban san sanda na ce mata ba. "Maman Arman, yayi Black ne ya mare ni, wai dan na biyo hanyar da yake." Sai na fashe da kuka dan ban san abin da ya sa yayi Bilal ya tsane ni ba. Cap dija. Lallai yaron nan ba shi da mutunci. Yanzu shi ne ya miki wannan marin na cin kashi da wulaƙanci? Da sauri na riƙe hannayenta na ce, "Don Allah Maman Ammar, kada ki faɗa wa kowa wannan magana. Wallahi ina son shi. Ba na son tun yanzu ya ce ina haɗa sa faɗa da ‘yan uwa." Ture hannuwa na ta yi sannan ta ce, "Amma gaskiya Kairat baki da hankali wallahi. Saboda me shi bai son ki, ke za ki riƙa tura kanki. Allah ya miki halitta mai kyau. Duk da ke ba fara ba ce, kamar sauran 'yan gidan nan. Amma kaf ɗinsu kin fi su komai, ilimi, haƙuri, ƙanƙan da kai, biyayya, tarbiyya. Wallahi duk kin fi su wannan abubuwan da na lissafa. To me zai sa ki zaɓi wanda baya son ki? Idan fa kika aure sa, ba zai taɓa baki haƙƙin ki ba. Kuma har ga Allah ba shi da laifi. Tunda ba shi ne ya ce yana son ki ba. Dole aka yi masa. Kin san dai Hajiya Kaka tana ji yanzu ko yana so ko baya son ki, sai ya aure ki. Dan yadda take matuƙar son ki a duk cikin jikokinta. Dan Allah Kairat, ki cire Bilal a zuciyarki. Dan ba alkhairi ba ne, kin ji? Na fi son ki auri wanda zai kula da ke sosai, ba wanda zai zaƙunce ki ba." Kuka sosai nake yi, sannan na ɗago idanuna da suka jiƙe jikaf da hawaye na ce, "Umma Arma, dan Allah ki bani goyon bayan auren yayi Bilal. Wallahi duk yadda ke tunanin irin son da nake masa, to duk ya wuce haka. Ina jin sa ne har cikin ƙoƙon zuciyata. Duk sanda zan yi murmushi, to tabbas sai na tuna da yayi Bilal. Dan Allah ki bani goyon baya. Duk gidan nan babu wanda zan tunkara da wannan magana idan ba ki ba. Dan Allah ki fuskanci yadda nake ji, dan Allah." Tana faɗar haka ta riƙo hannun Ummu Arman. Ta ɗora saitin zuciyarta ta ce, "Ummu Arman, A duk sanda kika ji zuciyata tana irin wannan bugawa, to tabbas yaya Bilal nake tunowa. Na so in cire wannan mayin sanda nake masa, amma abu ya ci tura. Saboda da son sa aka haife ni, kuma har na girma da shi, cire wannan son a zuciyata tamkar cire numfashina ne. Sai na rungume Umma Arman na fashe da kuka mai tsananin gaske. Rungume ta yi tana dukan bayana a hankali. Ita ma hawayen yana fitowa sosai a cikin idanuwanta. Tabbas tana matuƙar son Kairat, don jin tana ƙaramarta take son ta. Kuma tun tana ƙarama Allah ya jarabce ta da son yayan nata. Tana tausaya wa yarinyar sosai yadda ya kamata, saboda Kairat yarinya ce mai haƙuri. Tabbas da za ta iya, da tuni ta saka wa Bilal son Kairat. Dan da yake mutumin ta ne, bayan wajen kaka a kaf gidan babu ɓangaren da yake shiga ya hira idan ba sashen ta ba. Ta sha yi masa nasiha akan ya so mai son shi kamar Kairat, amma abu shiru. Kamar ma tura sa take yi wani lokacin. Idan ta yi masa maganar Kairat ba zai sake shigowa sashen ta ba, har sai ta je ɓangaren sa ta ba sa haƙuri, sannan komai zai yi daidai. Jikina babu ƙwari na koma ɓangaren mu, don kwana biyu bana zuwa sashen Hajiya Kaka tun da mun yi faɗa. Ina shiga Hajiya Ikilima da Anti Zina suka kalle ni sheƙeƙe. Sannan Hajiya Ikilima ta ce, ke zo nan tunda baki iya ganin mutane ki gaishe su. Ina zuwa ta ɗauke ni tas da maruka har biyu, sannan ta ce, na yi maganin mara kunya, wuce ki bani waje da wata uwar baƙar fuskar ki, wacce uwarki Inyamura tuban muzuru ta shafa miki. Sosai abin ya yi min zafi, zuciyata tana ƙuna. Ban san sanda wani kuka mai ƙarfin gaske ya zo min ba. Daman abokin kukan nake nema, don dama a cikin matsala nake, yanzu gashi an tono ni. Mama da ke ɗakin Abba tana gyara masa shimfiɗa, ta jiyo ihuna tana fitowa da saurin gaske, har tana tuntuɓe ta ce, ke Kairat, lafiya me ya faru? Ban iya ba, ta amsa da sauri. Da sauri na rungume ta ina shishsheƙa kamar zan haɗiye zuciyata. Ta gane me ya faru, don haka bata ce komai ba. Ta ja hannuwana muka koma ɗakinta. Yi magana. Da mana a yi magana. In zage ki tsaf ke ma, don dama a kanki nake son hucewa. Da an yi magana sai miji ya ce Zulaiha Zulaiha. Wai ita ga matar so ko? Ko uban waye? Ba matar so ba oho. Anti Zinatu ita ce ta tsakiyar da yake matan babana uku. Mama na ce amarya, sai kuwa ta ce Ikilima, ai mu da sauƙi tunda asalin mu musulmai ne. Mun sha ruwan musulunci, ita kuma fa tuban muzuru ne fa. Ashe wannan ihun da na Hajiya Kaka ta ji lokacin Kasim ɗan Baba Auwalu zai kai ta unguwa. Sai kuwa ta ce, kai Kasimu, ni kukan wa nake ji ne? Gaskiya da gaskiya kaka ni ki daina ce min Kasimu. Haka kawai da sunana na Alƙasim mai daɗi. Sai kuma a ɓata min, gaskiya a kiyaye. Don ubanka ko Auwalu bai isa ya bani doka da oda ba. Dan ba shi ne ya haife ni ba, ni ce na haife sa. Don haka ka kiyaye wallahi, ko in ci uwarka mai ƙosan siyarwa. Ni dai 'ya'yana sun ɗebo ruwan dafa kansu daga taimako, sai kaga sun aure su. Ni kuma a zo ana gasa ni. Akan me ban hana auren su ba, sai kuma ni ce za a takura min. To wallahi ni babu ruwana. Gaskiya tana zuwa zan faɗa, sai dai mutane su ji haushi. Tuni har Alƙasim ya shige mota yana hango kaka tana ta surutanta, dan shi bai ma san abin da take cewa ba. Ya kalli jakar da ta saka shi riƙewa, wai ita daman can idan za su fita da mijinta kakansu shine yake riƙe mata jaka. Duk da kasancewarsa soja baya jin kunya, haka yake riƙewa. Kasim yayi tsaki yana wani hararar kaka. Har ta fara tafiya sai kuma ta ƙara jiyo saitin ihun da yake sashenmu ne a kusa da na kaka. Don haka duk wasu abubuwa ana iya jiyo su. Da sauri ta yi sashenmu tana cewa, wani mai son a cimar mutunci ne ya saka jika ta kuka. Tana faɗar haka tana shigowa falon da ƙyar, don ya yi ɗan tsayi tudun falon mu. Dukansu shiga taitayinsu suka yi, suka haɗe fuska suna gaishe da kaka. Amma ko kallon su bata yi ba ta ce, waye ya saka Kairat kuka a cikin ku? Sun da kai suka fara yi suna ‘yan muzure tare da sosa ƙiya, dan duk abinsu suna matuƙar jin tsoron Hajiya Kaka, dan akwai ta da tunan asiri.
Ba da ku nake ba kuke wani sunkuyi da kai kamar baƙin ɓarayi. Da ƙyar Anti Zinatu ta ce, daman Hajiya kaka, Kairat ce ta yi wa Hajiya Ikilima rashin kunya. To shine me? Babu wanda ya ce kanzin, duk kawunan sa a ƙasa. Sai kuma kaka ta ƙwala ƙara tana cewa, Zulai, ke Zulai, wai kina ina ne? Ki zo ana son kashe miki ya. Da sauri muka fito daga ni har mama. Fuskata ta kumbura sosai. Ga marin yayi Bilal, ga kuma na Hajiya Ikilima. Sai abin ya yi min yawa. Kumatun nawa suka kumbura sosai, abin tausayi. La ilaha illallahu Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Kairat, me nake gani a kuncinki kamar mari rututu haka? Ɓoye fuskan nai ina muzurai. Dan na san tunda kaka ta zo, to tabbas kowa sai ya taru a gidan. Dan kaka akwai son jikoki tun ma ba ni ba. Dukan su tashi suka yi tsaye suna ba kaka haƙuri. Dan sun san ko da ba su ma tashi ba, to yanzu za su tashi. Dan sai ta tara musu mutane. Ko kallon su bata yi ba. Tana ta faman girgiza ƙafafu. Alamar yau akwai masifa a gidan. Ko da Kasim ya gaji da jiran Hajiya kaka, sai gashi ya biyo ta sashen mu ya tara ana da rama. Gurin zama kawai ya nema ya zauna, dan ya san wannan tsayuwar da kakar tasa ta yi. Sai a kai dare ana abu ɗaya. Don haka bata san ta yi abu ɗaya, don haka bata san ta yi abu ɗaya ta yi shiru ba. Tun ana abin tsakanin ɓangaren mu, har 'yan sauran ɓangaren sashen suka fara tururuwar shigowa, har ana 'yan rige-rige. Umma ce kawai bata shigo ba, mahaifiyar Bilal, don dawowarta daga makaranta kenan. Don ita ce headmaster a makarantar 'yan matan da take. Kowa ya baza idanu ya ji abin da zai faru. Masu dariya na yi, masu jin haushi su ma ba a bar su a baya ba. Wallahi yau ba zan yadda ba. Bari Malik ɗin ya zo. Idan ma shi ne ya ɗaure muku gindin dukan jikata, yau zan ji. Wannan wani irin rashin imani ne kamar an samu ƙato. Duk cikinku wa ubanta ya taɓa duka? Ku gaya min, tambayar ku nake. Babu mai bawa Hajiya kaka amsa. Dan idan kaka na abinta kowa shiru yake. Idan ba haka ba sai a dawo kansa. Kasim kaka ta kalla ta ce, kai uban son gulma, kirawo min ɗana Malik. Yanzu duk abin da yake ya dawo gida. Dan ba zan yarda ba wallahi. Sai an karɓar wa jikata 'yanci. Dan har hukuma yau sai mun je wallahi. Ai suna jin maganar hukuma suka tsugunna har ƙasa suna ba ta haƙuri. Amma fir kaka ta ce bata san zance ba. Yana ɗauka kaka ta warce wayar ta ce, kai Malik, uwarka ce ke magana, duk abin da kake kai hanzarin dawowa gida. Don wallahi yau sai dai ka zaɓa ko ni ko 'yan iskan matanka, Ikilima da Zinatu. Yana jin haka ya ce ga nan zuwa Umma. Ƙid ta kashe wayar ta jeho wa Kasim. Ya yi saurin cafkewa, don sauran ƙiris wayar ta sha ƙasa. Mintuna kaɗan sai gashi, don dama ba nisa ya yi ba. Suna mitin ne a gidan gwamnati. Tunda ya sauka a mota, ya hango ɓangaren nasu a ciki. An ɗaga labule, ya san Hajiya kaka ce da wannan aikin. Dan in dai za ta yi faɗanta, ɗaga labule take. Yana zuwa kowa ya fita don suna matuƙar jin tsoronsa. Don san ba shi da wasa ko kaɗan, balle wargi. Soja sak a haka ma idan ya juya sai ka ɗauka Bilal ne. Don suna matuƙar kama da Bilal ɗin. A hankali ya zauna sannan ya gaida kaka. Amma ko amsawa ba ta yi ba. Ta ce, yo ta ina zan amsa maka, ana neman kashe min jika. Janyo ni ta yi ta gurfanar gaban Abba. Gabana sai faɗuwa yake. Don muna matuƙar jin tsoronsa. Duk da wata ran yana sakar mana fuska. Abba ya kalle ni sosai, ya kalli kunci na. Ya kalli kaka da mutanen wajen. Ya ce, waye ya mata wannan abin cikin ku? Dukan har mamana sai da hankalinta ya tashi. Don cikin kakkausar murya ya yi magana. Idanunsa sun kaɗa sun yi jajir. Jin babu wanda ya amsa sai ya ce, babu wanda zai yi magana a cikin ku? Tunda duk kun raina ni ko? Yo ta ya za su yi magana? Munafukan banza da wofi kawai. To idan ba za ku faɗa ba, ni bari in faɗa. Kaga wannan 'yar mai tallan ƙosan da waccan almanar 'yan fillan dajin suka haɗu suka mari Kairat a fuska. Kaga yanzu sun jawo maka asara. Don ko babu komai ka kashe kuɗi a asibiti. Umma, babu sisin kwaban da zan kashe wallahi. Su ne da suka aikata abin da suka yi, su za su kai su asibiti. Sannan kuma daga yau zan kafa mummunan sharaɗi akan cin zarafin Kairat da kuke. Don wallahi ba zan lamunta ba. Kairat, tashi ku tafi asibiti.
Ke da kaka da su azzaluma. To masu saurare.